Ta na mallake shi a matsayin mijin aure na.
Ni a ganina wanda ya kwanto kura shi zai san yadda zai yi ya je ya ɗaure.
Kamar yaya? Ban gane me kike
Ina nufin hanyar da kika bi kika musguna masa, ita za ki bi yanzu ki kyautata masa. Ko kya samu ya so ki.
To, me kuke yi haka?
Na ga motar ta yi datti ne da yawa, shi yasa nake wanke.
Haba ya Al'amin, ba sai aka yi masu kawo shi su wanke ba?
Ai su ma talakawa ne iri ne.
Talakawa. Ai akwai bambanci a tsakanin kai da su.
Ai talaka da talaka babu wani bambanci in dai har ba arziki ba ne ya zo a tsakaninsu.
Bari in ɗan taya ka ko da zuba ruwa.
A'a, dan Allah ki bar shi. Dan Allah ki bar shi, na gode.
Ni ko na ce zan taya ka.
Na gode, ban ki ba amma na gode. Dan Allah ki bar shi, ki bar shi. Na gode. Wai duk inda na je sai kin bi ni? Nan ma da na zo na huta sai da kika biyo ni? Haba dan Allah, ni fa kin takura mun.
Ya Al'amin. Abin da yasa ɗazu ne na zo ina ta neman ka ban gan ka ba, shi yasa yanzu da na gan ka na zo. Saboda ɗazu na siyo maka wasu kaya ne, ya kamata a ce kana ɗan canza kaya.
Ba na buƙatar kayanki. Ki riƙe kayanki, kayan da suke jikina sun ishe ni. Na gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya banni a haka.
Haba ya Al'amin, me yasa kake min irin wannan? Tuna fa son ka nake kuma ƙaunar ka nake, ba fa ca ne ina ƙin ka ba. Ya kamata ka rage wannan duk abubuwan da kake yi min.
Hakika kin yi babban kuskure kuma kin faɗi kalmar da ƙwaƙwalwata ba za ta ɗauka ba. Ki je ki samu mai kuɗi daidai da ki, daidai ruwa daidai tsaki. Ni aiki nake ba soyayya ce a gabana ba. Saboda haka sai an jima.
Ya Al'amin. Ya Al'amin.
Al'amin kuma? Umma, yau ni idan ce na zama Al'amin? Ikon Allah, lafiyarki kuwa? Abin da kike so shi nake so, kake da.
Allah ya taimake ki.
A'a, Kana kusa ce.
Barka da zuwa. Sannu da zuwa.
Daman ko ina neman ka. Je ciki zan baka sako zaka kai wa Hajiya.
To shi ke. Hajiya, dama saƙon ne Hajiya ta turo maka miki.
To, to madalla. To, sun cika.
To za mu koma jiya.
Au, har za ku tafi? Ha ba Al'amin.
Ai kwa zauna ko ɗan wani abu ku ɗan sha in kawo muku ko da lemu ne. Ku ɗan jiƙa maƙoshin ku.
Haba ya Al'amin, ka saki jikinka ma, sai wani ɗari-ɗari kake yi.
To na ji.
Wai ina ta magana kana ji na kayi shiru ka rabu da ni.
Ai aikatau ne ba magana ba ce ko?
Kai wallahi ka fiye faɗa.
Faɗa?
Sai zan kawo muku ruwan gashi nan ku sha. Barkan ka annabinka. Ku sha ruwa. Dole mu gani baƙo. Ku ɗan sha mu shi.
To, Hajiya za mu tafi.
Suka ce ana koro ku.
Hajiya mun tafi.
To, mun gode. Sai an jima.
To ku gaida gida amma Allah ba mu alkhairi. Ku gaida Hajiya. Ku ce ina jiran ta goben.
Wai me kike ta bi na ne? Tunda na kai wa Hajiya saƙo, wai menene?
Haba ya Al'amin. Me yasa kake son ka ringa wulaƙanta ni? Ko kuwa kana ganin cewar don Ubangiji ya jarabce ni da son ka shine yasa kake min haka? Ka fa tuna fa kai ma fa Allah zai iya jarabtar ka da sona kuma ni ya yaye min wanda nake maka.
Kin ga Umma, ki yi haƙuri, ni ba wulaƙanta ki ne. Kawai dai ina son dan girman Allah ki rabu da ni.
Ba zan iya rabuwa da kai ba. Ba zan rabu da kai ba. Shin kana son ka nuna min kai baka da tausayi ne? Ko kuwa kana son ka nuna min kai baka san so ba? To bari ka ji in gaya maka. Na bi ka ta lallami amma baka san ina yi ba. Shin kana so ka nuna min cewar kana son ka saka mummuna da mummuna ne? Haba ya Al'amin. Ka dube ni mana.
Kin ga tashi. Na Allah ki tashi. Kin ga Umma, ni ba ni da niyyar saka mummuna da mummuna. Sai dai kyakkyawa da kyakkyawa. Saboda haka, dan Allah dan Annabi ina so ki yi haƙuri. Sai an jima.
Al'amin. Me makusa ta ya Al'amin?
Ba ki da wata makusa ko kaɗan. Kawai dai ni babban burina ina son in samu uwa ta gari wacce za ta ba wa ‘ya'yana tarbiyya. Babu bambanci a tsakanin talaka da talaka har sai arziki ya zo wa ɗayansu. Na gaya miki ne, ban yi miki don ki rama min ba, na miki ne domin Allah. Ba ki da wata makusa ko kaɗan. Kawai dai ni babban burina ina son in samu uwa ta gari wacce za ta ba wa ‘ya'yana tarbiyya.
Ƙawata, na ji duk bayaninki. Amma fa ni gaskiya na fi goyon bayan Al'amin domin yana da hujja.
Hujja kuma?
Ƙwarai ma kuwa.
Wace irin hujja Al'amin yake da ita?
Eh, na ji bayaninki fa. Akan shi kuɗi bai dame shi ba. Ke kuma da wannan kika dinga amfani. Kika wahalar da shi a baya.
Hakika na cuci kaina. Bakin alƙalami kuma ya riga ya bushe. Yanzu na san Al'amin ba zai taɓa aure na ba.
A'a, ƙawata. Bakin alƙalami har yanzu yana nan da danshinsa. Bushe ba. Domin ko a yanzu aka yi rubutu da shi, za a fahimci me aka rubuta.
Haka ne, ƙawata. To na san ki wajen warware dukkan wani abu da ya shige wa mutum. Saboda haka yanzu me mafita?
Mafita a nan ƙwaya ɗaya ce. Ni zan je in samu Al'amin, za mu yi magana da shi. Ke kuma ki je ki samu abokin shi Shu'aibu, sai ku yi magana ki mishi duk wannan bayanin da kika yi min ki mishi shi ma. Fahimta? In ya so idan kika dawo za mu zauna da ke mu tattauna sai a san yadda za.
Wallahi na ji daɗi. Wannan shawarar taki na ji daɗinta. To yanzu kamar yaushe kike ganin za mu je kenan?
Zuwa gobe ma Allah ya kai mu.
Allah ya kiyaye. Na gode.
Alaikum salam. Hajiya. Sannu da zuwa. Yawwa. Sannu. Mun sha hanya.
Wallahi.
Ya Alhaji, ya ƴan lele. Ƴan lele.
Na fi shi kalau, ita ma tana nan tana ƙiriniya.
Madalla. To amma Hajiya, abin da kika yi wallahi kin burge ni. Yanda kika dage kika tsaya kai da fata akan sai Al'amin ya auri yarinyar nan. Wallahi kin burge ni.
To ai in kin lura yaron gabaki ɗaya yaron yaro ne mai nutsuwa, mai hankali, ga son addini, amma dai bari ki gani.
Ikon Allah.
Alamin, ɗan shigo mana.
Alaikum salam. Yawwa sannu, ina wuni? Ina gajiya sannu. Ya gari kuma alhamdulillah.
Kuna da lafiya?
Lafiya kalau, lafiya kalau Alhaji. Madalla.
Na ce ba kada ka yi nisa don saboda ba daɗewa zan yi ba.
To.
Zan koma. Shi yasa nake so na faɗa maka.
To shi.
Yawa za ka iya komawa.
Hajiya. Hey, Hajjaji. Eh, gaskiya kam. Laya ta kyau. Yaro ga nutsuwa. Ji da inda ya zo. Yaro ga nutsuwa. To Allah ne ya tabbatar mana da alkhairi. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ai haka ake so. Abu yayi daɗi.
Shi yasa ni ma na dage insha Allah sai na cimma manufana insha Allah duk yanda zan yi.
Tabbatar mana da alkhairi.
Duk da Alhaji baya son talaka, amma na san yanda zan yi da shi.
To ke da kike uwar gida kuma ta gaban goshi, ai kin san yadda zaki ke ki mai dabara da zaki jawo hankalinsa yadda da wannan al'amari mu sha biki a mu.
Insha Allah.
Allah zai tabbatar mana da alkhairi.
Sai maganan batun Al'amin da kika turo, maganan business ɗin nan. Ina ganin idan aka sa 300,000 ai yayi ko?
To zai za a ɗan dai taɓa saboda kin san yadda lamarin yake.
Yauwa kin ga abin da na duba kar a je a zunduma kuɗi ya je ya salwanta. Idan aka fara da hakan, idan aka ga Allah ya kawo nasara, ba sai a ci gaba da kuma
To haka ne wallahi, haka ne.
Hajiya zan wuce saboda yana jira na.
To bari in taka miki.